والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa da ku akan wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da filin duniyar dabbobi. Saninmu ne da cewa tari da yawa a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yi bayani akan yadda ɗan adam ya kamata ya yi mu'amala da dabbobi. A cikin Alkur'ani mai girma Allah madaukin sarki ya yi mana nuni da cewa halittu ne waɗanda Allah ya halitta, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Yadda mu al'umma ke da, yadda halittan mu na 'yan adam ke da al'umma, haka nan su ma dabbobi Allah ya halicce su a cikin al'umma al'umma. Kuma sanin mu ne da cewa Allah madaukakin sarki, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha. Daga cikin halittun Allah madaukakin sarki waɗannan dabbobi akwai wanda suke rarrafe kusan a cikin akan ciki suke tafiya, akwai masu tafiya akan kafafu biyu, akwai kuma wanda suke tafiya akan kafafu guda huɗu. Sannan Allah madaukakin sarki na halittan abin da ya so, ba lallai sai yana jan cikinsa ko kan kafa biyu ba ko kuma kan kafafu guda huɗu. Akwai irin su abin da tura ke ce da su millipede da su centipede, irin su ƙadan duniya wanda ga kafafuwa nan birjit Allah ya musu. Shi Allah madaukakin sarki da shi ya halicci waɗannan ababe. Idan kun bibiye mu a cikin tattaunawar da muke akan yadda idan mutum ya tashi kiwatan dabbobi wanda ke da alaƙa da tumaki da awaki da shanu, inda muka gayyato Dr. Aliyu Jibril, muka fara daga dalilai da kan kai mutum ga shiga irin waɗannan kiwata, baicin lada da ke ciki da kuma amfanin da mutum zai samu. Akwai ɗimbin amfani wanda ya kamata a ce an kula kuma an yi, har zuwa inda muka tsaya akan inda muka tattauna wurin abin da ke da alaƙa da zaɓen su waɗannan dabbobi kamun lokaci ya mana halinsa a wancan lokaci. To alhamdulillah mun ƙara tura masa gayyata kuma ya amsa gayyata tamu. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya akan abin da ke da alaƙa da wurin zaɓin dabbobi. Kamar yadda na gabatar da shi a wancan zama da muka yi, Dr. Aliyu Jibril dai malami ne kuma mai bincike ne wanda ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto birnin Shehu. Yana tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a fanni ko kuma sashin da ke da alaƙa da haɓaka bunƙasan waɗannan dabbobi da kula da lafiyansu na hayayyafa da sauransu. Muna ma Dakta barka da zuwa kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Muna farin cikin da ka ƙara amsa gayyatar tamu, Allah ya saka kuma da alkhairi.
Amin summa amin. Masha Allah.
Masha Allah. Wancan lokacin kamin lokaci mana halinsa muna kan abin da ke da alaƙa da zaɓi.
Na dabbobi.
Bayan an ka mana bayani kan dalilai, an samu inda za a yi gona ko kuma za a ajiye dabbobin, yadda ya kamata a yi ginin.
Ajiye dabbobi. Na'am.
To yanzu an samu waɗannan ababe duka, to yanzu wurin zaɓi muna kai lokaci mana halinsa.
Na'am.
Za mu so a ɗan faro kaɗan sannan sai mu ci gaba daga inda muka tsaya wancan insha Allah.
Na'am, to masha Allah. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
A wancan lokaci da ya wuce mun fara magana akan yadda za a abubuwan da ya kamata a gani a dabbobi wayanda za a zaɓa da yadda za a zaɓi masu dabbobin da za a ajiye domin wannan kiwo.
Na'am.
Na ɗaya mun ce dai a samu dabbobi matasa Wa'inda ba su kasa shekara 1.5 ba zuwa shekara 2.
Mm.
Aka samu wa'inda suke shekara 1.5 zuwa shekara 2, mutum zai iya moransu lokaci mai tsawo, don lokacin ne sun kai girman jiki, sannan da wannan ability na su iya hayayyafa, kuma mutum zai more su shekaru masu yawa.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan mun yi magana akan yadda za a iya gane waɗannan dabbobin. Muka yi magana akan cewa za a iya duba haƙoransu na ƙasa.
Mm.
In aka duba aka girgiza su aka ga cewa ba sa gyangyaɗi na ƙasa, na tsakiya guda biyu sun tsiro amma ba sa gyangyaɗi, na gefensu suna gyangyaɗi, wannan dabba kenan ta riga ta haura shekara 1, tana approaching na shekara 1.5 kenan.
Mm. Mm. Gyangyaɗi. Shekara 1. Na'am. Na'am.
Sannan idan na gefensu kuma guda biyu ɗin su kuma sun fito su ma ba sa gyangyaɗi, wannan dabba ta kai shekara 2 kenan.
Mm. Na'am.
So in aka lura da wannan, insha Allahu za a yi dace wurin zaɓen dabba wadda take mai kyau. Sannan kuma mun yi magana akan ƙimanta nauyin wannan dabba kar ta wuce, kar ta kasa ga kilogram 12. Dan dabba wadda za ta iya haihuwa kuma wadda za ta iya ɗaukan ciki ta riƙe wannan ciki kuma har ta haihu ba tare da matsala ba, dole sai ta kai girman wani girman jiki.
Mm. Wani girman jiki, na'am.
Don wata dabbar za ka iya ganin ta a shekarunta sun tafi amma ba ta kai wannan girman jiki ba saboda wasu dalilai, ko na rashin lafiya haka ko na rashin isasshen abinci da sauransu.
Ta kai. Mm. Amma.
To wannan dabba in mutum zai fara kiwo ba irin wannan dabba ya kamata ya siya ba, don ƙarshenta zai iya kawo irin wannan dabba ya zamanto cewa ai ta bata abinci ganin cewa za ta iya girma kuma bata girma ba, kuma wannan zai zama kamar nau'i ne na shi hasara ga shi wanda ya fara wannan ɗin.
Mm. Mm. Ƙwarai. Manomi. Mm.
Sannan mun yi maganan kuma abin da ake kira a turance body condition score, that is yanayin jikin ita dabbar.
Mm. Mm.
Har inda muka yi magana da cewa akwai maki daga 1 zuwa 5, that is daga ramammiya zuwa mai ƙiba.
1 zuwa 5, na'am.
So mutum ba zai samu ramammiya ba sosai kuma ba zai samu mai ƙiba ba sosai, so sai a samu tsaka-tsaka wadda take kamar maki 3 haka.
Mm. Ba zai samu ƙiba, na'am. Mm. Mm.
Sannan yadda za a iya gane ita mai wannan body condition score ɗin na mai maki 3 shine idan mutum ya dubi gadon bayan wannan dabbar, wannan ƙashin nan na gadon bayan wannan dabbar ba zai iya ganin shi ba, amma idan ya sa hannunsa ya danna zai iya jin wannan.
Mm. Mm. Ƙashin baya, na'am. Mm. Zai ji su. Mm.
While wanda suke ƙasa da haka kuma daga gani za ka iya gani, wanda kuma suka wuce haka ko da ka sa hannun ka danna ba za ka iya jin shi ba, sai ka ko kuma mai 5 ɗin ma ko ka danna shi da gaske ba za ka ji ba.
Gani ma ga su nan. Mm. Sai an yi da gaske. Na'am. Kai ba a ji shi. Subhanallah.
So duk irin wayannan abubuwan. Sannan kuma ya zamanto cewa dabba ce wadda take mai lafiya.
Mm.
Akwai alamomi da wanda mutum zai iya gane cewa wannan dabba tana da lafiya ko ba ta da lafiya. Idan aka ga kamar majina yana fito mata ko dabba tana tari haka, ko kuma akwai kwantsa a idonta ko ruwa yana fitowa ta idonta, wannan dabba an san cewa ba dabba ce mai lafiya ba.
Mm. Ko ɗingishi ko.
Idan kuma ko, yes, ko ɗigishi haka duka duk wayannan.
Mm. Na'am. Mm.
Ko kuma aka ga yanayin jikinta haka, aka ga jikinta kamar akwai wasu kamar scars haka ko wani abu haka ko ƙuraje haka a jikinta.
Ƙurji ko na'am.
So duk wannan an san cewa ba dabba ce mai lafiya. Ko kuma a ganta irin ta tsaya zugum haka ba ta dabba yawanci wadda take da lafiya za ka ganta tana tsalle-tsalle, idan mutum ya haro ta za ka ga za ta juya ta riƙa dubawa tana neman inda za ta tsere haka da sauransu.
Mm. Za ta ɗan kauce. Mm. Na'am.
To in aka ga dabba irin ta ɗan keɓe haka shiru-shiru haka, to wannan dabba akwai alamar cewa wannan dabba ba mai lafiya ba ce.
Ba, na'am.
To duk in aka je sayan dabbobi sai a duba irin wannan. Sannan mun yi magana akan cewa an fi son in zai yiwu mutum ya samu dabba daga ƙauye.
Na'am.
In ma har zai yiwu ya samu wadda yake saye ne na gida a ƙauye dai a gida.
Mm. Ƙauyen ma a gida, na'am.
Dan in kamar kasuwanni haka, kamar kasuwannin birane haka inda dabbobi suke haɗuwa, dabbobi sun zo daga wurare daban-daban.
Mm. Mm. Na'am.
Mutum bai san irin ƙwayoyin cuta ko wani rashin lafiya da wasu dabbobin suka zo da shi.
Suka zo da shi.
Kuma yawanci rashin lafiyan nan idan dabbobi suka haɗu da junansu sukan iya shafa ma wasu wannan rashin lafiyan.
Mm.
Wasu sukan iya ɗaukan ƙwayoyin cutan daga nan. Shi yasa an fi son ya zamanto cewa daga gida. Kuma wannan zai iya taimakawa ma mutum ya san ainihin shekarun wannan dabba takamaime.
Na'am.
Ta yadda zai taimake shi shi kuma nan gaba in ya shiga wurin production process ɗinsa.
A samu. Wurin kiwon nasu kenan.
So wurin kiwon.
Na'am.
So duk waɗannan sannan duk da yake mun riga mun yi magana akan yadda za a gane mai lafiya ɗin, sannan a yanayin ƙafafuwan dabban ma shi ma yana da amfani sosai wurin zaɓen dabbar da za a kiwata. Dan an fi son a samu wanda ƙafafuwansu suna nan a tsaye, ba wanda take a gwame ba ko kuma wadda ƙafar ta malgwaɗe haka dai ko tana da matsala.
A tsaye, a miƙe ba.
Dan galibi yawanci dabbobi za ka ga cewa a duk yawanci abubuwansu a tsaye ne suke yi.
Na'am.
So ya kamata sai an samu wannan ƙafa wadda take mai kyau, dabba za ta iya jure ma tafiya da sauransu. So duk irin wannan. To abubuwan kenan.
To idan muka ƙara diba abin da ke da alaƙa da kamar yadda ka yi bayani wurin zaɓin nan na ƙafafu, sai na ga ƙwarai yana da muhimmanci saboda yawanci tunda ko barbaransu da sauransu a tsaye ne, to musamman shi namiji tsayin da yake yi a kan ƙafafun baya ne suke ɗauke da shi, ita kuma mace kusan ƙafafun baya ke amma kusan gaba ɗayan ƙafafu suke aiki.
Na'am. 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 Baya. Ƙafafuwanta.
Saboda haka nan ƙafafu na da muhimmanci kenan a tabbatar an diba su ƙwarai kamin a sayi dabba.
Eh, lalle yana da muhimmanci sosai, yana da muhimmanci sosai a tabbatar cewa an duba da kyau.
Na'am.
Kada a samu wadda take da gwamiyar ƙafa ko kuma wadda take da ƙafarta tana abin da ake kira K-leg.
Domin
So duk wannan wadda dai za ta iya dai tsayuwa dai da kyau dai, za ta iya jure wannan abun nan ɗin.
Tsayuwa ta jure, na'am. To wurin zaɓin yanzu da wurin zaɓin duk da dai aksari kuma nan ne wurin sayan.
Na'am.
Akwai wani adadi ne da ake so mutum ya saya na tsakanin namiji da mace, ko kawai in duk abin da mutum ya ga dama kawai shi zai sayi? Abin da akan ce female, male to female ratio.
Eh lalle lalle akwai adadi. Dan kafin ma maganan ma adadin da ya kamata a saye ɗin, ya kamata in za a saya a duba, in za a sayi namiji da mace ya kamata a duba wanda girmansu yake kusan ɗaya. Kada a sayi wanda ya fi wani girma.
Na'am.
Kamar yanzu misali idan namijin ya fi macen girma, to wurin barbara ba zai iya yayi barbaran da kyau ba. Idan kuma macen ta fi girma shi ma ba zai iya ba. So dole za a samu wanda suke kamar girmansu ɗaya. Kada a samu abin da ake kira size disparity. Sannan in za a siya, za a iya sayan kowane namiji ɗaya ana iya sayan mace guda 20 zuwa 30 akan kowane namiji ɗaya. Sannan in mutum zai siye kamar da yawa, a kowane guda 100 yana iya samun maza guda uku sun wadatar da shi. Dan matan su ne waɗanda za su riƙa haifafa.
Da shi, na'am.
To namiji ɗaya ya isa ya yi barbaran wannan number ɗin da mutum ya siya.
Number, na'am. Zai.
So idan ya zo ya sayi maza da yawa, za ka ga cewa za a ta samun faɗa tsakaninsu da sauransu wanda zai iya janyo mishi ma hasara, kuma za su yi ta cinye masa abinci.
Abinci ƙwarai.
So in dai aka samu yawan matan, to su za su iya ɗaukan ciki, su za su iya hayayyafa, za ka ga nan da nan gona za ta bunƙasa. So kowane namiji ɗaya ana iya samun mace 20 zuwa 30. A kowane guda 100 ana iya sayan namiji guda uku. Ya wadatar.
Wannan duk yana da duk ga tumaki da awaki har da shanu kenan da ana musu wannan kason haka.
Eh, da tumaki da awaki ana musu haka. Ga shanu kuma kowane namiji ɗaya ana sayan guda 10. Ana sayan mace 10 ga shanu.
Kowane namiji.
Eh, kowane namiji ɗaya sai a samu mace guda 10 a shanu.
To yanzu bayan an saye su kuma ga wuri an samu, ga gona, ga dabbobi an saye.
Na'am.
To da isowarsu gona, me ya kamata a ce a yi?
To idan dabbobin suka iso, da yake wurin ya zame baƙon wuri ne gare su, to daga isowar waɗannan dabbobi ya kamata sai a keɓe su a samu wuri wanda muka yi magana kwanakin baya da ake kira quarantine unit. Nan ya kamata a ajiye dabbobin. Ba za a bar su a cikin gona ba su riƙa zagayawa ciki ba.
Gona.
Za a samu wuri sai a keɓe su, kuma an so a keɓe dabbobin na tsawon wata ɗaya. So lokacin da aka keɓe dabbobin za a iya lura in akwai wata wadda bata da lafiya ko wata wadda take da wani illa haka ko wani abu haka, duk za a iya lura da duk waɗannan matsalolin. Idan aka lura da su, dabbar da aka ga cewa bata da lafiya za a iya keɓe ta sai a bata magani. Sannan su sauran da suka rage nan lokacin nan ana iya musu rigakafi akan wasu cututtuka haka.
A yi musu rigakafi, sannan ana ma iya ba su magani, prophylaxis wanda ake kira prophylaxis. Sannan lokacin za a iya dubawa a gani in wanda kamar ƙofaton ya girma ana iya a yanke shi da sauransu. So na tsawon wata ɗaya idan aka duba komai lafiya lau, then ana iya a sake su cikin gona.
Suke su shiga cikin sauran gari. Na'am.
Sannan wannan keɓewan kuma ya fi muhimmanci ma sosai in ya kasance akwai dabbobi a gonan, kamar ƙarowa ne za a yi.
Na'am.
Kamar misali akwai wasu dabbobi a gona, ƙarowa ne za a yi, wa'inda suke gonan an riga an tabbatar da lafiyansu, an san komai da komai nasu.
Lafiyarsu, na'am.
So wannan wanda za a kawo ɗin daga baya ba a riga aka tabbatar da lafiyan ba.
Ba a tabbatar da.
So gara a ajiye shi a keɓe wannan dabbar ko waƴannan dabbobin sababbi, sai a dubi yanayinsu, a dubi yanayin lafiyarsu kafin a zo a haɗa su da sauran dabbobin da suke nan.
Na'am. To yanzu sai ciyarwa.
Na'am.
An kawo su, kamar da kai bayani, waɗansu akan sami sukan yi shuke-shuke a ciki kamar na ciyawa da sauransu na abin da an sai yanzu ya ciyar da su zai zama da kuma waɗansu aikace-aikace na yau da kullum a cikin gona.
Na'am. Na'am. To bayan dama kafin dabbobin ma su ma iso, ya kamata a ce a tanadi abincin da za a ba su.
Na'am.
A san cewa ga irin abincin da za a ba su, ga irin abincin da za a ɗora su a kai. To tun wurin siyowan in zai yiwu, shi ya sa aka yi maganan cewa ya fi kyau a samu dabbar da take ta gida. Don saboda za a san irin yanayin abincin da ake ba wannan dabbar.
Na'am. Abincin.
Dan akwai yawanci abin da ke faruwa, idan mutane yawanci aka siyo dabbobi aka kawo, kawai sai a ci gaba da ba ta abincin da ya sawwaƙa. So wannan canjin na abincin a wannan lokacin yana iya haifar ma wannan dabba da matsala, tana iya ta fara zawo. Idan ta fara zawo kuma nan da nan za ka ga dabba ta zube. To but idan aka san ainihin abincin da ake ba ta ɗin nan, sai a ɗan ci gaba da ba ta, sai a riƙa in akwai abincin da ake so a fara ba ta a nan inda take, wanda ƙila shi ne ya fi yawa a wurin ko shi aka fi samu a wurin.
Na'am. Na'am.
So sai a fara ba ta wannan ɗin kaɗan kaɗan, ana janye wancan ana ƙara wannan har ya zamanto cewa an ƙara.
Na'am.
Sannan wannan ɗin ya kamata a yi shi ne cikin kwanaki 10 zuwa kwana 14 ya kamata a yi wannan ɗin nan. So yawanci dai dabbobi kamar su tumaki da awaki suna cin galibi duk wani, suna cin abinci da yawa. Akwai abinci kala kala waƴanda suke iya ci. Yawanci irin su hatsi haka, su dussa, su harawa, harawa ta ko ta gyaɗa ko ta wake ko kuma ciyawa haka.
Haske, na'am.
Suna cin ciyawa da yawa. So za ka ga kuma kamar duka waƴannan.
Hadda su, hadda ƙasari kenan nan komi dai.
Kuma kamar yadda muka yi magana, waƴannan dabbobi a duk inda suka samu kansu suna da juriya na rayuwa haka, na survivability, suna da wannan juriya sosai.
Na'am.
So in suka zo, in akwai nau'in abinci wanda ya fi yawa a wurin aka fara ba su wannan abincin, za ka ga nan da nan za su iya juyawa kawai ya zamanto sun saba da wannan abincin kuma sun ci gaba da cin wannan abincin.
Na'am.
So duka abun kenan. Sannan kamar yadda muka fara magana daga baya, jikinsu yana iya sarrafa abinci wanda za ka gan shi kamar baya da inganci sosai, but jikinsu yana iya sarrafa shi, suna da wannan. So abinci da yawa waƴanda mutane ba za su iya ci ba, to su dabbobin za su iya su ci shi kuma jikinsu ya sarrafa shi da kyau.
Su suna
So duk irin waƴannan abun nan ɗin.
To ga aikace-aikacen yau da kullum kamar za a kasa shi ne kamar tun daga safe har zuwa maraice lokacin da za su koma
Na'am.
rumfunansu ko kuma wurin kwanciya, ko kuma ya aikace-aikacen yau da kullum zai zama ga shi wanda ke kiwonsu kuma a wuri ɗaya suke.
Na'am. To aikace-aikacen yau da kullum wanda ya kamata a yi a gona, na ɗaya dai kamar yadda muka yi magana, shi kanshi ciyarwa.
Na'am.
Shi ma yana ɗaya daga cikin muhimmin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya lura da shi sosai. Because wannan ɗin shi zai yi determining na ko za a samu abin da ake so ko ba za a samu ba.
Na'am.
So na ɗaya dai su dabbobi ya kamata in za a ba su abinci a saba musu da lokaci wanda za a riƙa ba su abincin.
Ya danganci ko yadda mutum ya so ya ba su abinci. In ka ga dama kana iya ba su ko sau biyu a rana, da safe da yamma. In ka ga dama kana iya ba su sau uku ko fiye da haka. In ka ga dama ma za ka iya sa musu kaɗan kaɗan, ka riƙa zagayowa kana ɗan duddubawa, in ya ɗan yi ƙasa ka ɗan ƙara musu.
Ƙara, na'am.
So duk ana iya wannan. But ya kamata a samu kamar routine haka. Ƙayyadadden lokaci wanda okay to ace bayan la'asar, ko wane bayan la'asar za a je a duba su, a ba su abinci, a ba su ruwa.
Na'am.
To su karan kansu dabbobi in sun san da haka, idan lokacin yayi ko da mantawa mutum yayi, za ka ji su suna kuka don saboda sun saba da wannan lokacin da ake ba su abincin.
Sun fara a taho a taho lokaci yayi. Na'am.
So duk wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan ko ruwa da ake ba su shi ma ya kamata a riƙa kula da shi. Ruwan da ake ba su yawanci za ka ga akwai mutum zai samu kamar container haka ko roba haka inda zai riƙa sama dabbobi ruwa. Za ka ga iyaka sai a yi ta zubawa kawai a kai, a yi ta zubawa a kai ko da yaushe.
Ta zuba.
To shi ma ya kamata ya zamanto cewa ana wanke wannan inda ake sa musu abincin da kuma ruwan.
Ruwa.
Idan ya zamanto kullum sai an wanke su kuma a canza musu ruwa aƙalla sau uku a rana. Don kowace dabba tana iya shan aƙalla lita 7 na ruwa a rana. Kamar irin yanayin mu na yanzu. Kowace dabba tana iya shan lita 7 na ruwa a rana, a yini.
A yini.
Sannan wani bi ma tana iya sha ma har fiye da haka, har zuwa lita 10 dabbobi za su iya sha. So sannan idan suka zo su za su sha ruwan, in ruwan ya ishe su suna iya wurin ƙila guje gujen su a wurin nan duk datti su kashin su da waye duk su faɗa cikin ruwan.
Su zubda shi ko
In ya faɗa ciki ba za su sha ba.
sha shi.
So sai an canza musu. In kuma aka bar ruwan ya jima sosai ba a canza shi ba, ƙila ya kwana da kwanaki a ciki, su abin da ake kira gansai suna iya su fito a ciki, spirogyra. Idan ya fito a cikin ruwan to ba za su sha ruwan ba.
Na'am.
Dole sai an canza musu.
Sai an canza shi, na'am.
Sannan in ba su samu ruwa yadda ya kamata ba, za ka ga ko cin abincinsu ma ba za su iya cin abinci yadda ya kamata ba. So duk yana cikin aikace aikacen yau da kullum da ya kamata ace an lura da shi. Sannan bacin haka kuma sai kula da ainihin lafiyan su karan kansu dabbobin.
Na'am.
So wurin kula da lafiyarsu akwai wani tsari na ba su magani da ake yin shi akai akai. Wannan yakan zamo kamar rigakafi ne shi ga wasu cututtuka. Kama yawanci dabbobi za ka ga mafi yawan abin da ya fi damun dabbobin bai wuce tsutsan ciki ba.
Na'am.
Wanda ake kiranshi worms a turance.
Worms, na'am.
Shi ya fi damun dabbobin, za ka ga cewa in yana ciki don saboda suna cin abinci ko hakukuwa haka da sauransu. So za su iya cin wannan ƙwan tsutsar.
Ɗauko wannan ƙwan. Eh.
Idan suka ci shi zai iya yayi hatching a cikin cikinsu, sannan kuma zai riƙa yi musu ya ƙyanƙyashe.
Ya ƙyanƙyashe ya a cikin.
Aha, zai riƙa kuma ya riƙa yi musu illa haka.
Na'am.
So akwai magani wanda ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci ana ba da wannan magani. Ana kiran wannan a turance deworming process.
Na'am.
So a ba su maganin tsutsan ciki ɗin nan, an fi son a ba da shi ko bayan kowane wata 3 sai a ba su. Sannan idan lokacin da damuna ya zo, an fi son damunan yana shiga sai a ba su.
Na'am. Shi na tsutsan ciki ɗin, na'am.
Sannan na tsutsan ciki ɗin damunan yana shiga sai a ba su. Sannan bayan damuna ya wuce kuma sai a ba su.
Sai a ƙara ba su.
Don yawanci lokacin damuna ne suka fi fama da irin wannan matsalar. Sannan sai kuma magani na kaska. Shi ma yana da kyau ya zamanto cewa ana yi musu kamar wanka haka da maganin kaska. Akwai maganin kaska wanda ake sayarwa. In ma aka masu kiwo suka tuntuɓi likitoci za a iya nuna musu magungunan kala kala wanda za a iya amfani da shi. In aka zo wannan magani ana sirka shi da ruwa. Akwai quantity na ruwa wanda za a haɗa shi da shi. Idan aka haɗa shi da shi sai a yi ma dabbobin nan wanka. Duk wani kaska ko wani abu dai wanda ya hau jikinsu wanda zai musu lahani duk zai iya ya sauka.
Zai, na'am.
To shi ma wannan wankan ya kamata ya zamanto cewa bayan kowane wata an yi musu wannan a wurare wanda ake samun kaska ɗin sosai.
Kaska ƙwarai, na'am.
So shi kuma yawanci shi ma ana samun shi kusan ko da yaushe shi wannan kaskan. So ya kamata a riƙa yi musu wannan. Sannan kuma sai ƙofatansu.
Shi ma ya kamata a riƙa duba kofatan a lokaci zuwa lokaci. Shi babu wani ƙayyadadden lokaci wanda za a ce, ya danganci ga yadda yake girma. Idan ya girma sosai zai iya ya hana su tafiya, sannan wannan ma zai sa su su zama cewa ba su da walwala sosai, ba za su ma iya cin abinci ba sosai. So duk shi ma sai a riƙa yankewa akai akai. Sannan mai muhimmanci kuma wanda zan ce shi yake da muhimmanci ma bayan abincin da za a ba su shine kuma kula da ainihin muhallinsu.
Na'am. Na'am.
Sharewa da kula da tsaftar muhallinsu. Don yawanci za ka ga wuraren da ake ajiye dabbobi sai ka ga wuri ya lalace, ga kashin dabbobi da sauransu ana ta da ruwa da sauransu, ba a kula da shi yadda ya kamata, ba a share shi.
Ga ruwa ya lalace. Kula.
Ya kamata ya zamanto cewa mutum ya riƙa ware lokaci ko da sau ɗaya a cikin sati 2 haka ko ƙila bayan wata ɗaya, dangance da yawan dabbobin da ake da shi, a riƙa zuwa ana kwashe takin, ana share gidan a gyara shi.
Na'am. Na'am.
Wannan shi zai hana ma ƙwayoyin cuta su iya girma a wurin su yaɗu har su kawo ma dabbobin illoli haka.
Su yaɗu, yaɗu. Na'am. To ana iya sa kaman yin rigakafi a cikin abin da ke da alaƙa na al'amarin yau da kullum?
Eh, lalle ana iya sa rigakafi. Da yake mun yi maganan ma rigakafi ɗin tun daga sanda aka kawo su aka aje su, sanda za a lura da su kafin ainihin su shiga cikin gonar.
Tun daga farko, na'am. To, masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne da Dr. Aliyu Jibril, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto birnin Shehu, a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi. Muna tattauna ne akan yadda za a kiwata dabbobin nan guda uku, da tumaki da awaki da shanu. Za mu je hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu, idan muka dawo za mu ɗaura.